Yuzlimu misqala zarra, Allah ba zai zalunce ka daidai da ƙwayar zarra ba. Daga ƙarshe, yan uwa al'ummar musulmi, akwai wani clip nawa da yake ta yawo dangane da janibin iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan magana ba yau na yi ta ba, ba jiya ba, ba satin jiya ba, ba watan jiya ba. Tabbas ni ne wannan magana dangane da matsayar iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ba 'yan wuta ba ne. To a cikin wannan clip nawa akwai wasu kusakurai da na yi a matsayina na ɗan adam, zan iya daidai, zan iya kuskure. Kuskure na farko shine na zagi, kuma wannan zagi Allah shine shaida, na yi shi ne a fusace saboda kishin farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da wasu suka taso suna biya hadisi cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘yan wuta ne, to babu shakka na fusata, kuma zagi baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan Annabi ya ce sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufr. Saboda haka wannan kuskure ne. Na biyu, ina nan akan matsayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane da iyayensa. Ina nan akan wannan matsayar wadda manzon Allah yake kanta, to ni ma ina kanta. Ina nan kan matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da iyayensa, domin ba kai ne zaka kai iyayen Annabi wuta ba, kuma ba kai zaka kai su aljanna ba. Shi Annabi shi zai ba mu labarin matsayin iyayensa. Sai abu na uku, dangane da aya da na karanta ta cikin Suratul Balad, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa la uqsimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
La uqsimu bi hadha balad.
Allah ya ce la uqsimu bi hadha balad, ina rantsuwa da wannan gari, ko ba sai na yi rantsuwa da wannan gari ba. Duka malaman tafsiri sun fassara ta haka. Sai Allah ya ce
Wa anta hillun bi hadha balad.
Wa anta hillun bi hadha balad, kuma kai mai sauka ne a cikin wannan gari ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wa walidin wa ma walad.
Allah ya ce wa walidun wa ma walada, da wato mahaifi da abin da ya haifa. Wasu suna cewa wai daga cikin malamai babu wanda suka fassara wa walidun wa ma walada da iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Gaskiyar magana, akwai malaman da suka fassara wa walidun wa ma walada dangane da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin su akwai Imamul Mawardi. Amma bisa bincike da na yi, jamhur, mafi akasarin malaman tafsiri sun tafi akan Annabi Adam da abin da ya haifa. To in wannan kuskure ne, na amsa matsayina na dan adam, tunda ba a mun wahayi, ni ba annabin Allah ba ne, kuma ni ba mala'ika ba ne, zan iya daidai, zan iya kuskure. Saboda haka idan wannan ayar da na fassara ta wa walidun wa ma walada kuskure ne, to na janye kuskure ne. Abu na huɗu, wasu sun fito social media suna ta batanci a kaina, wasu na zagi na, wasu na cin mutunci. Ina musu albishir, wallahi na yafe musu, wallahi na yafe musu. Wanda ma bai samu damar zagi na ba, sai nan gaba shi ma ya zo ya zage ni, wallahi na yafe masa. Allah shine shaida. Ni dai na yi don Allah, kuma ina neman yardar Allah. Ina roƙon kuma duk inda ne kuskure a cikin wannan clip ɗin da sauran wa'azuzzuka na, Allah madaukakin sarki ya yafe mini. Abu na ƙarshe wanda zan kulle da shi shine ina ƙara bayyana wa duniya matsayata game da iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Matsayar da manzon Allah ya tsaya akan iyayensa, to ni ma akan wannan matsayar nake, ina kan wannan matsayar. Amma in bayyana wa mutane wani abu akasin haka, to ban sani ba, kila sai ko nan gaba. Amma dai a yanzu ga matsayata. Wanda ne masa ba daidai ba kuma, ina roƙon ya yi haƙuri ya yafe mini. A matsayina na ɗan adam zan iya daidai, zan iya kuskure. Sannan kuma akwai manyan malamai, akwai da katir ma manyan doktoci da suka kira wani nan kurkusa. Akwai ɗaya daga cikin yayinmu kuma malamanmu, Dr. Jamilu Zarewa, yana daga cikin waɗanda suka kira wani suka yi mini nasiha a matsayin shi na malamina. Wannan kuma shine ukhuwa, shine yan uwantaka ta musulunci. Dan adam ne ni, zan iya daidai, zan iya kuskure. Inda aka ji na yi daidai, dacewa ne daga gurin Ubangiji.
Inda aka ji kuskure kuma ajizanci ne matsayina na ɗan adam, kuma har yanzu ƙofa a buɗe take, duk wanda ya ji kuskuren mu, don Allah, ko a waya ko a message ko gaba da gaba ko ta wakilci, wallahi mu masu karɓa ne a matsayin mu na 'yan adam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.